Ƙur'anin da ka aiko shi muka bi. Kai kuma littafin wani da kaga an rubuta an kai kasuwa ana saidawa, tun da shi ka gane, shi ka fahimta, shi zai kai ka gidan aljanna kuma ta Allah zai ma linkin ya kai ka, zai tsaya ma, to yi ƙoƙari ka je ka riƙe shi. Wanda duk wanda ya rubuta ma wani littafi, wallahi baka da tabbaci, in dai kai ba mahaukaci ba ne mai hankali, baka isa ka rantse ka ce shi wanda ya rubuta littafin wallahi tallahi dan aljanna ne ba, baka iyawa.
Ƙwarai.
Amma shi kuma mai Qur'ani ba wai magana ba, shi aljanna ya tashi ce tukun.
Gaskiya ne.
Sannan Annabi Muhammad da ya kawo Qur'anin, kana da zaka rantse cewa Annabi Muhammad da ya kawo Qur'ani ya yarda da Qur'ani, ya bi shi. Sahabban shi ma an ce amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minuna, muminan tare da shi ma kaf Allah ya gaya mana cewa na gidan rahama ne. Laqad taba Allahu ala nabi wal muhajirina wal ansari allazina ittaba'uhu fi sa'ati al-usrati min ba'di ma kada tazigu qulubu fariqin minhum thumma taba alaihim innahu bihim ra'ufur rahim.
Ƙwarai.
Amma wani da ya shiga makaranta ya karatu ya iya larabci kawai yau ya rubuta maka littafi ya ce sunan shi Sahihul Bukhari ko sunan shi Muslim ko sunan shi Muwadda, ya kai shi kasuwa ya saida, shi kanshin baka da tabbaci kanshi.
Gaskiya ne.
Amma duk abin da ka gani cikin Qur'ani shi la raiba fihi ne, babu kokonto a cikin shi. Saboda haka wannan aye da Allah ya ce Annabi Muhammad ga ya masa i'malu ala makanatikum, kadiba tun zamanin Annabi Muhammad Allah ya ce abin da kuka ganin kun gane kuke ganin shi yayi maku shine zai tsirar da ku, to ku je ku yi aiki a wannan matsayin. Ni ma kuma abin da na gane Qur'ani ya ce ni kuma kan nan zan tsaya in yi aiki. Fasaufa ta'lamuna, da sannu kuma za ku san man takunu lahu aqibatu dar, wane ne ƙarshe mai kyau zai same shi.
Gaskiya ne.
Kai yanzu in dai za a yi ma tambaya kuma ka ba da amsa ta gaskiya, a tambaye ka a ce shin yanzu lahira Allah zai tada kiyaman nan ya yi hukunci ya ce to wai mai bin ƙur'anin shi ya ce mai to kai tun da ƙur'ani na ka bi bari a kai ka wuta. Kai kana tsammanin Allah zai yi wannan hukuncin? Ka bi ƙur'ani sau da ƙafa.